Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a wannan hantsi a nan masallacin Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, musamman wannan karo da muke haɗuwa don gabatar da darasi zuwa ga iyaye mata bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai, da fassara ƙur'ani daidai, da aiki da abin da ƙur'ani yake koya mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya da tausasawa da afuwa zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, sannan ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala addu'o'i da muke yi dare da rana Allah ya amsa mana. Alheri da muke nema Allah ta'ala ya bamu. Sharri da muke neman kariya Allah ta'ala shi kare mu. Kuncin rayuwa da ake ciki a wannan ƙasa tamu muna roƙon Allah ya sawwaƙa wa kowa. Struggling da ake wajen abin da za a ci ko abin da za a sha ko matsuguni ko kuɗin magani ko kuɗin makaranta, Allah ta'ala ya sawwaƙe wa kowa ta hanyar sa ta halal. Muna roƙon Allah ta'ala wuraren da ake fama da rashin aminci, Allah ta'ala ya amintar da mu a ƙasar mu. Waɗanda suke ta da hankali, waɗanda suke ko da bandits ko kidnappers ko terrorist, muna roƙon Allah ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, muna roƙon Allah ta'ala dukkan bala'in da suka ɗebo Allah ya sa ya ƙare a kansu. Allah ta'ala ya kare sauran bayinsa da ke neman zaman lafiya ko ina suke a duniya. A yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na uku a wannan wata na Ramadan, a daidai wannan tafsiri da muke gabatarwa zuwa ga iyayenmu mata. Muna cikin sura ta 67, 65 daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama, wato Suratu Talaq, sura da ke magana akan wato shika na aure. A darasin farko da na biyu mun yi bayani akan matsayin shika a musulunci da kuma bayyana cewa shaidan kusan shine babban sanadin yin shika. Baya ga wannan da kuma yadda shaidan ke murna a duk inda aure ya mutu, to wannan ƙaramin shaidanin da ya je zama sanadi, babban shaidan yana ƙara ɗaukaka darajarsa a fada, sai a matso da shi kusa da kujerar babban shaidan ɗin saboda shi aikinsa ya yi kyau. Wannan yake bayyana wajibi ma'aurata a ƙara haƙuri da juna, yafe wa juna, kyautata wa juna mu'amala da magana, ƙoƙarin tuna alkhairan juna da kuma ɗauke kai daga kasawar juna.
Wannan yana da matukar muhimmanci. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. A wannan wata na Ramadana muna addu'a Allah ta'ala ya karbi ibadunmu, Allah ya karbi azuminmu, ya sa sakamakonmu shine gidan aljanna. Addu'o'i da muke Allah ya karba, Allah ya sa mu a cikin bayan da za a yanta su zuwa ga aljanna. Qiyamul layl da muke yi muna roƙon Allah ta'ala ya karbe shi. Ciyarwa Allah ta'ala shi karbe shi. Karatun Qur'ani muna roƙon Allah ta'ala ya karba daga gare mu. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. A ramma idan zan tuna a karatu na biyu mun tsaya akan aya ta biyu ne, sai muka ɗauki aya kalma kaɗan da ke cikin ta uku da ke da alaƙa ta biyu muka fassara. Yau za mu tashi da ikon Allah akan aya ta uku, ma iya tsayawa inda Allah ta'ala ya kaddara lokaci ya yi halinsa. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Bismillah.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Jazakumullahu khaira. Allah ta'ala ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbu inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadira. Wannan ita ce aya ta uku. Alaƙarta da aya ta biyu shine ƙarshen aya ta biyu da aya ta uku magana ce guda ɗaya, amma saboda usulubin Ƙur'ani sai ya yi ƙoƙarin raba su, ya jingina farkon zuwa ga ƙarshen aya ta biyu saboda alaƙar da ke tsakani. Allah ta'ala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Dukkan wani wanda ya taƙawa, duk abin da ya dame shi a rayuwa Allah ta'ala zai sanya masa mafita. Duk mutum da ke da takawa a rayuwarsa, Allah ta'ala baya barinsa ya lalace. Da wannan Shaikhul Islam rahimahullah yake cewa dukkan Ƙur'ani babu wata kalma ɗaya da Allah ta'ala ya jingina Dukkan alherin duniya da lahira gare ta kaman kalma ta taƙawa. Dukkan wani alheri da mutum yake nema a duniya, dukkan wata daraja da mutum ke nema a lahira, babu wacce Allah ta'ala bai jingina ta da taƙawa ba. Don haka a ƙur'anance babu kalmar da ta zo mana da dukkan alkhairan duniya da lahira irin kalimatu taqwa. Don haka wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, sai ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, inna Allaha balighu amri, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, dukkan mai takawa Allah zai azurta shi ta inda baya zato. Sannan wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, dukkan wani wanda ya dogara ga Allah, cikakken dogaro ga Allah, to wallahi Allah ya wadatar masa. Inna Allaha balighu amri, Allah ta'ala mai isar da al'amarinsa ne. Hukuncin Allah subhanahu wata'ala, kowane abu ya sa masa lokaci, in lokacin ya zai faru. Kuma idan Allah ya ce zai yi, zai yi, in ba zai yi ba, ba zai yi ba. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra, kowane abu Allah subhanahu wata'ala ya kaddara lokacin faruwansa da kuma wurin da wannan al'amari zai faru. Mafhum? Tayyib. Ƙarƙashin wannan aya, Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alai ya kawo hadisi da Abu Zarri radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya karantar da su cewa inda dukkan wani bawa na ƙwarai zai riƙe wannan ayar, ta ishe shi na duk abin da yake nema a duniya da lahira. Shine wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbu, inna Allaha balighu amri, qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Wannan aya ƙarshen ta biyu da farkon ta uku matakai ne guda biyar, five steps ne. Na farko, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Na biyu, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Na uku, wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbu. Na huɗu, inna Allaha balighu amri. Na biyar, qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadira. Wannan ayoyi, aya ɗaya da kuma ƙarshen ta biyu, idan mutum ya riƙe ya fahimci ma'ana, zai samu kwanciyar hankali, zai iya gane duk abin da ya faru a duniya hukuncin Allah ne. Zai iya fahimta in Allah ya baki ba mai hana ki, in Allah ya hana ki ba mai baki. Arzikin bawa ko ina yake, arzikinsa yana iya zuwa gare shi. Mafhum? Tayyib. Don haka wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah zai azurta bawa ta inda baya zato. Min haythu la yahtasib ay min haythu la ya'lam, wurin da mutum bai sani ba. Idan mutum yana zaton arzikinsa kadai a gonarsa yake, ko albashinsa ne, ko kasuwanci ne a shagonsa, wataran sai Allah ya kamar arziki ta inda baya tsammani. Don me dalili? Hanyoyin ɗan adam shine kawai yake takaita arzikinsa ta inda ya sani, amma hanyoyin Allah na azurta bawa ba su da iyaka. Shi yasa ai a sati da ya gabata na fara ambatan kissan na Maryamu, wanda tana cikin wani hali, tana wuri keɓantacce, amma da rani sai a ganta tana cin abincin damuna, da damuna sai a samu abin da yawanci a rani ake samu, har ana tambayanta da cewa me?
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا، قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Wannan cikin Suratu Ali Imran aya ta 37, Allah ta'ala ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab. A koda yaushe Annabi Zakariya ya shigo wajen Maryam, waje da inda harizka, sai ya samu arziki. Shine wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Maganar arziki muke. Sai yayi ta mamaki, kina wurin nan baki je ko ina ba na Maryamu, kuma ga arziki tare da ke, kuma abin mamaki sai yana samunta da nau'in abincin da babu a wannan garin. Idan kuma akwai shi, to sai a ga abin da a rani ake samunsa a damuna, abin da a damuna ake samunsa a rani. Sai ya ce anna laki hadha, daga ina kike samun wannan? Ba inda kika je kika nemo. Sai ta ce me?
Huwa min indillah.
Huwa min indillah, daga wurin Allah ne. Shine fa wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisabin. Allah ta'ala yana azurta wanda yake so ba tare da irge ba, ba tare da lissafi ba. Bahaushe ya ce wai dare ɗaya Allah yakan yi bature. To duk baturan duniya ma, duk turawan duniya da kalmar kun fa yakun Allah ya yi su. Ba ma wai sai an yi dare ba, kawai kasance ne sai kawai su kasance. Mafhum? Tayyib. Don haka shi arziki na Allah ne. Idan Allah ya ba da arziki ba mai hanawa, idan Allah ya hana ba mu bai iya bayarwa. Kuma Allah ta'ala shi yake shimfiɗa arziki a bayan ƙasa. Kuma a taskar Allah duk arzikin da muka gani a bayan ƙasa wallahi a wurin Allah ɗan kaɗan ne. Kawai arzikin da duk da muka gani a duniya a wurin Allah bai wuce kawai mutum ya je kogi ya ɗan ɗauki ruwa kofi ɗaya ya fita ba. Me dalili? Arzikin Allah ya ce ɗan kaɗan yake ba mu, bai shimfiɗa.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير.
Allah ta'ala ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha, cikin suratu Shura aya ta 27. Allah ta'ala ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi, da Allah ya shimfiɗa arziki a bayan ƙasa, ya mai da mutane masu kuɗi, da an yi girman kai da ɗagawa da wuce gona da iri. Sai ce walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha, yana dan saukar da arzikin dan kaɗan kaɗan ne gwargwadon yadda ya so, dan adadin da Allah ya so. Wai a hakan Allah bai ba da arzikin ba ne. Duba masu kuɗi na duniya, amma duk da haka Allah ya ce ba wani shimfiɗa waye ba, ɗan kaɗan yake saukarwa a bayan ƙasa. Me dalili? Don dukkan arziki sos ɗinsa daga wurin Allah ne. Idan Allah ya ba wa mutum kuɗi jarrabawa ne, idan ya hana shi jarrabawa ne. Idan Allah ya ba wa mutum lafiya jarrabawa ne, idan ya ba shi rashin lafiya jarrabawa ne. Ita kalma ta arrizq kalma ce umumiya, gamammiyar kalma ce ta dukkan wani abu na alheri a duniya yana shiga cikin arziki. ‘Ya'ya arziki ne, lafiya arziki ne, imani arziki ne, tsira daga halaka arziki ne, kuɗi arziki ne. Duk waɗannan sun shiga ciki. Amma a wannan aya wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ya nufin arzikin da ya shafi kaman dukiya da abun da ɗan adam ke da buƙatuwa gare shi a yau da kullum, wanda ko kuɗi yake yi ko kuma mutunci yake yi, duk wannan ya shiga cikin arziki. Dole kuma mu amince cewa ɗan adam bai azurtawa, Allah ta'ala ne mai azurtawa, shine khairur raziqin, mafi alkhairi. Ɗan adam iya zama sanadin samunki, yana iya zama sanadin samunka, amma haƙiƙanin mai azurtawa shine Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Cikin suratul Zariyat tun daga aya ta 55 da 6 da 7 har zuwa da 8. Idan muka duba waɗannan ayoyi duka za mu ga suna da alaƙa da bayyana mana wajibi mu bauta wa Allah, kuma Allah ta'ala shine mai azurtawa. Mafhum? Tayyib. Don haka kuma aya tana ƙara karantar da mu idan muna buƙatan arziki na kuɗi sai mu nemi taimako a wurin Allah. Mu tashi da gaske mu nema, mu nemi tallafin Allah. Arziki na haihuwa mu nema a wurin Allah. Mu yi addu'a, mu roƙi alfarman a mana addu'a, sai mu nema a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muna neman arziki na haihuwa ko Ko na aure ko na zaman lafiya, mu yi addu'a, mu kyautata mu'amala, mu nemi baran addu'a wurin waɗanda ya dace su mana addu'a. In Allah ta'ala ya amsa, za mu samu. Don haka arziki daga wurin Allah yake. Wani lokaci mutum ma ya cire tsammani, sai Allah ya bashi wani abin da baya zato. Ga hadithi na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, riwaya na Jabir bin Abdullah radiyallahu an. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 4362. Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ke cewa mun fita, fiyayyen halitta fa ammara alaina Aba Ubaida. Fiyayyen halitta sai ya ce shugaban tafiyar rundunarmu shine Abu Ubaida. Adadin sahabbai sun kai mutum 300 zuwa sama da haka. Suka kama hanyar tafiya mai tsanani, mai wahala, daga gari zuwa wani gari cikin sahara, cikin wahala. Ya ce aka ba mu guziri, guzirin mutum 300 har ma ko da 'yan kai, shine ɗan ƙaramin buhun dibino, kamar a ce 50 kg na dibino shine guzirin tafiyan watanni na mutum 300 ko 300 da 'yan kai. Ya ce muka wayi gari, Abu Ubaida yana ba mu tamur a 24 hours, abincin mutum ɗaya shine dibino ƙwaya ɗaya. Kuma tafiya ake da kafa a cikin rana, amma abincin mutum da breakfast da lunch da dinner shine dibino ƙwaya ɗaya. Kuma tafiya da kafa, ba a keke ba, balle mashin, balle mota, balle jirgi, amma dibino ƙwaya ɗaya shine abincin. Ya ce ana ba mu, sai mu sa dibinon a baki, muna tsotsansa, muna tsotsa, muna tsotsa, kamar yadda yaro da bai da haƙora yake tsotsan abinci, haka muke yi don kada ya ƙare. Kawai sai ka sa dibinon kana ɗan tsotsa, kana yi, kana yi. Ya ce har sai dare ya yi, sai ka ɗan haɗiye abin da ya saura na dibinon, sai kuma gobe a ƙara maka guda ɗaya. Muna ga muna shan wahala, sai dibinon ma ya ƙare. Kuma a cikinsu saboda imani ba wanda ya ce a dawo da baya, kawai aka ƙara kutsawa cikin daji. Mafhum? Tayyib. Suna cikin halin tafiya, ya ce sai muka fara cin ganye a jeji, har muka kai matakin da saboda wahalan muna cin ganyen da ba mu san asalinsa ba, kumatunmu nan ya tsage. Mutum kana iya ga cikin bakinsa daga tsagewan kumatunsa a nan, saboda ganyen da ake ci ake wahala. Ya ce muna cikin wahala, muna tafiya, muna dai addu'a, amma dai mun tabbatar da an shiga jarrabawa. Ya ce kawai muka zo, sai Allah ya ba mu gamon dakatar, kawai sai ga mu ga wani kogi. Muna ganin kogi, sai muka ga ashe ga wani katon abu a bakin ruwa. Muna zuwa ko sai muka ga ashe kifi ne. Ya ce muka yi matuƙar farin ciki. Ya ce mu 300 nan ko adadin da ke kusa da haka, ya ce muka zauna a kan kifin nan, muka yi ta cin kifin nan. Ya ce har sanda muka yi ƙiba, muka zama ɓulɓul, kamar da yadda aran ma yake haka a goshe. Muka yi ɓulɓul, ba iri na ɗan siriri ba, ɗan lange-lange ko? So ya ce muka yi ɓulɓul. Wannan kifi ƙwaya ɗaya su 300 sanda suka yi wata guda suna ci bai kare ba. Shi ne fa inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisabin din, sannan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Har muka yi guzirin kifin, muka isa tafiyar, muka dawo, muka zo muka gaya wa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ga wahalar da muka sha, ga kaza, amma ga irin arzikin da Allah ya ba mu ta inda ba ma zato. Fiyayyen halitta ya ce akwai burbuɗin sauran kifin? Suka ce na'am akwai. Ya ce ku kawo nima in taɓa. Aka kawo fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya karɓi kifi ya taba abinsa. Wannan fa duka ya shiga cikin wayar zuquhu min haythu la yahtasib. Arzikin Allah yakan zuwa mutum ta ɓangaren da baya zato. Shi arziki kaman ajali ne, shi da kansa yana neman ɗan adam, ba mutum bai kubucewa arzikinsa. Shi yasa mu ɗauki rayuwa da sauƙi, mu tashi mu nemi halal, mu yi addu'a, mu yi al'akhadhu bil asbab, amma mu sani cewa arzikinmu ba zai kubuce mana ba kamar yadda ajalinmu ba zai kubuce mana ba. Ba mutumin da zai rasu a duniya ya tafi ya bar arzikinsa, ko na naira ɗaya, ko ƙwayar masara ɗaya, ko ƙwayar gero ƙwaya ɗaya, ko ya tafi ya bar arzikinsa na ɗan da bai haifa ba ko ɗan da bata haifa ba.
Dukkanin abin da Allah ya kaddara za mu yi a duniyar nan na arzikinmu, sai mun yi shi. A wasu lokuta ma saɓon Allah ɗin ne yake sa arzikin ya zo da jinkiri. Ai mun gani a cikin Suratu Nun wal Qalam, inna balawnahum.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Jazakumullahu khaira. In mun duba cikin Suratu Nun wal Qalam, tun daga aya ta 17 har ƙarshen aya ɗin, ƙarshen kissa ɗin, za mu gani a fili cewa yin wato saɓon Allah yana sa arzikin mutum a cire masa albarkarsa, kamar yadda Allah ya ƙona gonarsu, ko kuma a yi jinkirin bashi arzikin. Abin da mutum zai mora na shekara 20 a rayuwarsa, sai Allah ya takaita, sai saura awa 20 ya bar duniya sai a bashi, sai zama bai more shi ba. Shi yasa ko kuma Allah ya cire albarkan a bawa mutum abu, sai a cire albarka. Kuma yana cikin jarrabawan da Allah ya mana a wannan irin zamanin, shine Allah yana ba mutane ni'imomi da yawa, amma an kwashe albarka a cikin ni'imomin da aka ba su. Albarkan haihuwa yanzu ta yi karanci. Yau ku iyaye mata, abin da kuka yi wa iyayenku na hidima, ‘ya'yanku ba za su iya muku ba. Abin da iyaye suka yi wa iyayensu, ku ba za ku iya musu ba. Ita kanta haihuwar albarkarta yana raguwa. Yau ‘ya'ya wani lokaci su ne dalilin hawan jinin iyayensu. Amma wacce daga shekara 40, 50, 60 ta san yadda aka tashi ake yi wa mahaifiya wanki, a mata guga, a mata wanke-wanke a gida, a gyara mata ɗakinta, a yi kaza da kaza. In baki yi sa'a ba, yarki na jami'a ba ta zuwa ta wanke miki, ta miki wanke-wanke. In dai mai aikin ki ba ki ta nan, sai dai ke ki je ki. Da 'ya'ya ba su iya musu da iyaye sai ɗan kaɗan, amma a yanzu masu musu da iyayen sun fi yawa. Da kuɗi ɗan kaɗan ne, amma yana da albarka. Za ki samu gari guda shekara 40, 50 da suka wuce, babu wanda ya mallaki naira miliyan 1. Amma ki duba ayyukan alkhairi, wane ne babban mai kuɗi, kuɗinsa 200,000 ne. Yau 200,000 in kika yi wasa a shawarma za ta ƙare. In aka fita kawai shopping, shawarma, a yara suna son pizza, ana son ice cream, sai shiga kuɗin duk ya ƙare, babu albarka. Shine jaraba da muke ciki. Abincin shi kansa Allah ya kwashe masa albarka. Magabatanmu ba su san rowa ba. A ƙofar gida za ka ga mutum a kwanciya da daga jeji, ka je ka ce wa babarka, na ga wani dattijo ya da daga jeji ya yi ice yana ƙofar gida, sai a buɗe ainihin ɗaki, in a buɗe kicin, sai a je a ɗauko tuwo mara ɗaya, mara biyu, a saka miya, sai a ce ka kai masa. Ba a san shi ba, amma ana iya ba shi abinci. Yau idan za ka je wani gidan, an san time ɗin cin abinci a kusa, ba za a fitar da abincin ba kada ka gani. Ga tsabar rowa, wanda ya baka abincin sai ɗauko wani plate mai doro haka, kana saka cokali uku sai ya cika. Ka rasa yadda za ka yi, ka ci ka bar shi haka baka ƙoshi ba, ka ƙara a cewa na akwai cin abinci. Ta zo wata maiya ta zo nan sai lodi take ta yi. Saboda kwanukan yanzu duk na rowa ne, ba ka ganin ciki a ciki, abu a bankare haka, kai daga miƙowa ka san yadda ka san faifai, ba a zaman ba a nemi zaman lafiya da kai ba. Kai kana jin yunwa an baka plate mai kama da faifai. Amma da kwano ne fi sabilillahi, sai ka leƙa kake ga ƙasarsa. A ɗura maka abinci a zuba miya a kai, haba. Ka ci abinci yadda kake so, babu rowa. Da dattawa a ƙofar gida ciyayya ma ake yi da dare.
Wane ya kawo nasa, wane ya kawo nasa, wanda ma ba yi abinci a gidansa ba ba a gane ba. Saboda kawai za a zo ne wane ka a zuba tuwo kawai, a zuba miya, a yi ta ci, ba a gane waye bai kawo ba, waye miyan lami, waye mai nama, duk an rufa wa juna asiri. To yanzu lokacin cin abincin ma sai an kulla gida. Kuma wata bala'i da Allah ya cire abincin albarka, shekara 40 zuwa 50, don Allah wa muka sani da cutar olsa? Wannan fa cututtukan olsan yanzu aka san da su, waye aka san yake da olsa shekara 50? Amma yanzu ga tsabar rowa, mutum yana da kuɗi a akawun ɗinsa ya fi miliyan 100, gidansa yana da shinkafa ta fi buhu 50 a ajiye, kullum abinci a gidansa sai ya saura an sa a fridge, amma ga cutar olsa, bacci yake a dare sai ya sa alam ya farka ya ci abinci ko ya sha madara. Wata irin jaraba da Allah ya mana shine abincin ma an kwashe albarkarsa, kuma abincin sai a ci bayan awa 2 sai mutum ya ji cikinsa kamar an yi gobara, komai ya ƙone a ciki. Na taɓa zuwa wani gari a Cameroon, wai sau 5 ake cin abinci. Sau 5 yadda wani kamar maita. Na jeren da isa da safe aka tashe mu, bayan mutu asuba a kawon ɗan abu dai very light aka taɓa. Na kwanta na yi bacci can 9 aka dasha abinci. Na ce me aka ce abinci ne, na ce na me aka ce na safe, na ce na ɗazufa, aka ce na alfijir ne, na ce yayi yayi. Aka kawo na safe muka taɓa. Can da rana aka kawo na rana, na ce wannan ba aka ce na rana ne, na ce mu ma a wurin mu sunansa na rana. Na uku. Bayan magariba aka ƙara kawo wani abu aka taɓa, na ce me sunan wannan, suka ce abincin maraice ne. In ce ikon Allah. Wajen 9 zuwa 10 da ya kawo wani, me sunansa, shine abincin dare. Amma na ce yayi. To amma a gidan masu cutar ulsa mutum uku ne. Wannan ba darasi ba ne? Darasi ne. Wannan duk yake bayyana mana al'amura da yawa a rayuwa Allah ya cire musu albarka. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sai ya ce wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Dukkan wani wanda ya dogara ga Allah, Allah ya wadatar masa. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya dogara ga Allah to a masa albishir, Allah ta'ala ya wadatar masa duk abin da yake nema Allah zai masa. Tawakkali yana cikin manya-manyan al'amura da ya dace mu riƙe. Ma'anan tawakkali shine sidiqul i'timadi ala Allah fi jalbil manafi wa daf'il madar ma'a fi'lil asbab. Haƙiƙanin ma'anan tawakkali shine gaskiyan dogaro ga Allah. Ba fa dogaro ba, dogaro ga Allah na gaskiya wanda babu cuwa-cuwa a cikin dogaro ga Allah. Mu dogara ga Allah wajen neman abin da zai amfanar da mu da kariya daga abin da zai cutar da mu, sannan mu aikata dukkan abin da ya halatta aikata don neman wannan alkhairi ko don neman kariya daga sharri din. Tawakkali ne mutum ya tashi da sassafe da fi kasuwa neman abinci ya ciyar da iyalansa. Shine aikata asbab kenan, wato riko da sabubba, dalilan da ke sa a samu. Tawakkali ne mutum ya je gona ya yi noma. Tawakkali ne mutum bai da lafiya ya ga likita, iya cikin akhadhu bil asbab din. Al akhadhu bil asbab shine mutum ya ga likita ba laifi ba ne. Mafhum? Tayyib. Tare da cewa kuma akwai al'amura da tawakkali ke kuma iya hana aikatawa, wanda in akwai gaba gaba ma iya magana bil munasaba a yanzu zai bata lokaci. Amma kawai don mutum bai da lafiya ya je a duba jikinsa, wannan tawakkali baya hana shi. Saboda al'akhadhu bil asbab ne, neman kariya ne daga cutarwa. Mafhum? Tayyib. Baya ga haka, daga cikin halittu na Allah subhanahu wata'ala mafi tawakkali a cikinsu akwai tsuntsu. Shi yasa hadisi ingantacce fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi ke cewa law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi laruziktum kama yurzaqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Hadithin iya cikin sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 2344 zai zama.
Annabin tsira sallallahu alaihi wasallam ke cewa da za ku iya dogaro ga Allah, cikakkiyan dogaro gare shi, da an azurta ku kamar yadda ake azurta tsuntsu. Ta huɗu khimasan, tsuntsu zai yi sammako ko za su yi sammako a cikin halin yunwa, makhmasa kenan, sai kuma ya dawo ainihin ƙotonsa a cike da abinci. Wato tsuntsu a gidansa babu sto, bayi da bankin da yake saving kuɗi, bayi da wani wurin da ake dafa abinci, yana da iyali kuma har ma da wayi gari tana ƙyanƙyashe ƙwai, amma sai zo ya kwana a gidansa bai da abin da zai ci da safe, kuma hankalinsa na kwance. Gari in ya waye sai ya fita, sai ya je ci ko ƙotonsa, sai ya dawo ya ɗura wa iyalinsa a bakinta, ya kuma ɗura wa 'ya'yansa da aka ƙyanƙyashe. In bai saura ba sai ya koma ya nemi nasa. Shi yasa annabi tsira da abinci su tabbata a gare shi ya babu bayanin cewa lalle inda za mu yi irin haƙiƙanin tawakkalin tsuntsu, da Allah ta'ala ya ba mu arziki kamar yadda yake azurta tsuntsu. Yanzu duk kuncin da ake ciki, ban ce bai samuwa ba, amma iya da matuƙar wahala a samu mutumin da yunwa ta kashe shi. Duk yadda ake cikin da daɗi babu daɗin aka dogara ga Allah, Allah yana ba da abin da za a ci. Kuma magabatanmu da yawa da haka suka rayu, ba abin da ya dame su, kullum sai an je kasuwa ake nemo abin da za a ci. Wani lokaci ma babarki haka za ta tashi a kawo mata masara, ita za ta surfe ta cire ainihin dusa tukunna aje a niko abincin a kawo shi. Kusan komai haka ake kawo musu. Daga baya ne fa bai wuce shekara 30 ba a tsammani na aka fara sai da ma gari niƙaƙƙe tukunna, in ba haka ba ai masara ake sayarwa. Daga baya aka ma fara samun injin surfe, don da injin niƙa kaɗai muke da shi. Surfen a gida ake yin sa, a cikin turmi za a surfe shi, a cire komai tukunna a baku ku je inji niƙa. Masu arziki ke iya sayan buhun masara ɗaya da za a yi shi lokaci ɗaya, wanda ba su da shi masara kwano ɗaya ne ko biyu ko uku haka ake yi. Amma haka aka rayu. Kuma har ga Allah iyayenmu da kakanninmu sun fi mu lafiya. Har ga Allah sun fi mu lafiya. In kika duba lafiyar babarki ba za ki iya yin abubuwan da ta yi ba a lokacinta. Kuma har a yanzu za ki gan sun fi mu juriya. Mu ɗan ƙaramin uzuri muke nema a ce mu sha azumi. Ɗan ƙaramin uzuri ta an ce ai halal ne a sha, ai dama an ce Allah baya ɗora yare abin da ba zai iya ba. Babarki shekaranta 80 duk yadda aka yi ta ajiye sai ta ce ni ba zan iya ajiyewa ba, ni azumin nan zan yi shi zan, saboda juriya. Kuma ba sa rabuwa da sallan walaha, ba sa rabuwa da sallan witiri, su kaman wajibi suka ɗauke su. Amma ke kin manta ma lokaci ana yin waɗannan sallolin. Allah shi samu wanye lafiya, Allah shi samu wanye lafiya. Don haka wanda ya tawakkali ga Allah to a ce masa Allah ɗin nan ya wadatar. Wato duk wanda ya riƙe Allah to insha Allahu ta'ala ba zai taɓe ba a duniya kuma ba zai taɓe ba a lahira. Mafhum? Tayyib. Baya ga wannan, iya daga cikin muhimman al'amura da ya dace mu sani akan tawakkali shine cewa shi tawakkali sharaɗi ne na imani. Tawakkali sharaɗi ne na imani, don Allah ta'ala yakan ƙalubalanci masu imani cewa in dai kuna da imanin to za ku yi tawakkali zuwa ga Allah. Qala rajulani min alladhina yakhafuna.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليكم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Cikin suratul ma'ida aya ta 23, muhallu shahid shine ƙarshen ayar, wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Da Allah mu ji ƙarfin ayan nan. Wa alallahi, ga Allah za ku yi tawakkali in dai kuna da imani.
Ashe tawakkali condition ne na imani. Bi ma'ana, in dai kuna da imani to kuna iya dogaro ga Allah, amma in ba ku da imani ba za ku iya dogaro ga Allah ba. Don haka a cikin sharaɗin imani shine tawakkali zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma tawakkali, taƙawa aikin zuciya ne, tawakkali ma aikin zuciya ne. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Zuwa ga Allah kuke tawakkali in dai ku muminai ne. Kuma masu tawakkali suna cikin jama'ar da Allah a cikin Ƙur'ani a fili ya ce yana son su. Aramma fabima rahmatin min Allah linta.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Wannan cikin Ali Imran aya ta 159 Allah yake cewa inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Ita kaɗai ce a Ƙur'ani. Allah yana son mutane masu tawakkali. Lalle Allah yana son mutane masu tawakkali. Don Allah, hajiya, ko ke mai gidanki ya kalle ki ya ce lalle wallahi ina son ki, ai za ki ji daɗi a ranki. Mu yi wa kanmu adalci. To a nan fa ba mai gidanki ba ne, ba sarkin garinku ba ne. A'a, Allah da kansa ya ce in kina da tawakkali yana son ki. Don Allah mutum ba zai ji daɗi a ransa ba? Allah da kansa ya ce yana son mutum? Masu imani ba a raba su da tawakkali, kuma wannan yana cikin qualities ɗin magabatanmu, iyaye da kakannu, wanda dole mu yi. Suna da tsananin tawakkali. Mace ta zauna ta bunna 'ya'ya biyar, kowa ya rasu, sai dai ta yi inna lillahi kuma ta yi haƙuri, bai dame ta ba. Wata ta binne mijinta, ta binne mahaifiya, ta binne mahaifi, ta binne manyan 'ya'yanta, amma kullum bakinta alhamdulillahi, ba yadda muka iya, komai Allah ya yi daidai ne. Shi ke abin da za ta faɗa kenan, komai Allah ya yi daidai ne. Ke kike jin tausayinta, amma ta mai da al'amarinta zuwa ga Allah. Shi yasa magabatanmu har ga Allah akwai darussa da yawa a rayuwarsu. Wannan zamanin da muke ciki na 'yan Indomie generation ko shawarma generation, akwai gyara da yawa a ciki. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna. Aya ta biyu a cikin Anfal, nan ma Allah ya gwama alaka tsakanin imani da me? Da tawakkali. Allah ta'ala ya mana baiwa da tawakkali a rayuwarmu. Na'am. Baya ga wannan sai Allah ta'ala yake cewa inna Allaha balighu amri, wa fi qira'atin inna Allaha balighun amra. Lalle Allah balighu amri. Balighun wannan ismul fa'il ne, bi ma'ana Allah ta'ala mai isar da al'amarinsa ne. Dukkan wani al'amari Allah ta'ala mai iya wanzar da shi ne. Idan Allah ya ce zai yi, zai yi. Idan ya ce in kin yi takawa zai baki mafita, to tabbas ne. Idan Allah ta'ala ya ce arziki shi yake ba wa mutum ta inda bai zato, tabbas ne. Allah ya ce wanda ya tawakkali ga Allah, Allah ya wadatar, duka tabbas ne. Allah ta'ala cikin al'amuransa babu wani al'amarin da Allah ta'ala ba zai isar da shi ba. Daga cikin inna Allah balighu amrihi shi da cewa Allah ta'ala bai ɗora wa rai wani abun da ba za ta iya yi ba. Ya shiga cikin isar da al'amari da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Shi yasa Allah ta'ala yake ce mana la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha a Baqara 286, da kuma la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha a nan Talaq aya ta 7. So da haka Allah yana isar da al'amuransa ne. Tun Qur'ani awa nawa ne na yin sallah, nawa ne na istighfari, sai mutum ya tsara shedul ayyukan da zai yi na alheri daga farkon Ramadana har ƙarshe. Duk mutum mai dabara ba a shiga Ramadana bai timetable ba.
In na tashi da safe zan yi karatun Qur'ani, bayan sallar alfijir zan yi kaza da kaza, bayan na kammala wannan zan dan huta kaɗan, in akwai tafsiri zan je, in babu zan yi karatun Qur'ani, zuwa awa kaza zan yi kaza, zuwa kaza zan sauri ta tafsiri, lokaci kaza za a shirya abin buɗe baki, bayan an kammala za a yi sallah, tsakanin sallah da sallah zan yi kaza, bayan isha zan yi tarawihi, bayan tarawihi zan yi kaza da kaza. Haka mutum yake tsarawa. Ina so na sauke Qur'ani adadi kaza a Ramadana, ko sauka ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar, gwargwadon buƙata. Ina da sha'awa a kullum a Ramadana zan ciyar da mutum guda ɗaya. Sai ki duba timetable ki tabbatar kin yi. Wani zai yi 10, wani zai yi 100, wani zai yi 1000, wannan a yi shi. Ina son a cikin Ramadana kowane rana sai na yi ƙiyamun laili, sallan dare. Sai ki tabbatar matuƙar ana cikin halin tsarki an yi sallah. Ka'ida sai mutum ya tsara al'amura. Babu rayuwa mai hatsari kamar mu riƙa yin abubuwa kawai coincidentally, kawai in an samu dama, in ba a samu ba. Ki yi tsari, ki yi timetable, ki tabbatar kina respecting ɗinsa. Wanda ma ya kubuce saboda wani uzuri, gobe in kin samu dama sai ki yi ƙoƙarin ganin kin rama abin da ya kubuce a baya. Mafhum? Shi yasa Allah ta'ala bai yin abu da bai kaddara lokaci da lokacin faruwansa ba. Inna kulla shay'in ko?
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Wannan cikin Suratul Qamar aya ta 49, Allah ya ce kowane abu mun halicce shi ne da kaddara. Kaddara shine destiny da time ɗinsa da wurinsa. Har Allah ta'ala da ke impeccable kuma infallible, duk da haka shi yana tsari, baya barin abu kara zube, balle mu da muke da kasawa ta ɗan adam. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna 3 ashhur wallahi lam yahidun wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhna hamlahun wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wannan aya tana magana ne akan idda na categories na mata guda uku waɗanda aurensu ya ƙare, yaya za su yi idda? Na farko Allah ya ce wallahi ya isna minal mahid, lalle ne waɗanda suka yanke tsammani daga yin ganin baƙo na wata-wata da ke zuwa musu, min nisa'ikum, daga cikin matanku ko magidanta. Wannan shine category na farko, group na farko na mata waɗanda ba su iya ganin cycle ɗinsu na wata. Dalilin me? Dalilin shekaru. Mafiya yawa, kamar yadda magabata suka faɗa daga ciki tun daga tabi'ai zuwa atba'u tabi'in, wanda yana cikin tafsirin Qurtubi aljami ila kamil Qur'an da kuma tafsirul Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na As-Sa'adi rahmatullahi alai, shine cewa mafiya yawa mata sukan daina wannan dan shekaru, mafiya yawa daga shekara 55 ne zuwa 60 mafiya yawa, amma wasu yakan zo musu much much earlier. Akwai waɗanda kusan daga shekara 40 ko abin da ya kama da haka ma yake zuwa musu, amma mafiya yawan mata an fi samun su 50 zuwa 55, even though wasu suna iya ma wuce haka, wasu kuma suna yana faruwa gabanin haka. Yana da alaƙa wani lokaci da gado na gidanku, wani lokaci irin environment da ake rayuwa, wani lokaci irin abincin da ake ci, duka yana da tasiri. Wani lokaci motsa jini da ake duka yana da tasiri da shekarun da mutum ke iya yin wannan abu. So da haka ga waɗanda aka sake su amma sun daina ganin baƙo wata-wata da ke hana su sallah da azumi, su a ka'idan iddansu wata 3 ne. Dalilin saukan wannan aya, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa radiyallahu anhu, Shine Allah ta'ala ya saukar da sauran categories na idda, kamar matar da take ganin bakon wata-wata yake zuwa mata. Ya yi bayani na wanda mijinta ya rasu, sai sahabbai suka ce manzon Allah, an mana bayanin wacce take ga bako a wata-wata, an yi bayanin wanda mijinta ya rasu, yayi kuma waɗanda ba su ganin bako ɗin saboda ko ƙarancin shekaru ko shekarunsu ya wuce ko kaza da kaza. Sai Allah ya saukar da wannan aya ya ba su amsa. Su sahabbai yan gata ne, tambaya kawai suke, sai Allah ya turo mala'ika Jibril da aya. Don haka idan mace ta daina gani saboda shekaru, maybe ta kai shekara 65 kuma aure ya mutu, to za ta yi wata 3 ne tunda ba ta ganin bako. A nan an cire gurbin wannan cycle din nata da ke zuwa wata-wata, kowanne da wata ɗaya. Maimakon ta jera a daura nata ya zo, to yanzu babu daura ɗin. Tunda babu, to sai a yi replacing ɗinsa da wata. Mafhum? Tayyib. A wannan hali kuma sai na biyu shine in irtabtum fa'idatuhunna, idan kun yi kokwanto cewa kun daina yin ganin bako na wata, shine thalathatu ashhur, wata 3. Sai na biyu wallahi lam yahidun, sai kuma matan da saboda ƙarancin shekaru an musu aure amma ba su fara ba. Yarinya ne shekarunta bai kai ta fara ga bako na wata-wata ba, amma kuma sai aka sake ta. So a nan ka'ida a shari'a abin da za ta shine ita ma za ta yi wata 3 don ba ta fara ba. Amma kuma akwai idda ake ƙaura daga wata idda zuwa ga wata idda. Misali mace an sake ta, ta fara irge da bako na wata-wata, ta yi wata ɗaya, ta ga bako a wannan watan, ta gani a wata na biyu, sai kuma na uku ya ƙi zuwa, sai zama shekaru ne ashe suka ƙaru, don haka ta daina yi saboda shekaru. To a nan sai ta yadda irgen da ta yi na ainihin bako ɗaya, bako biyu, sai ta ƙaura ta koma wata ɗaya, wata biyu, wata uku. Shine ƙaura daga wata idda zuwa wata. Ko kuma yarinya ƙarami an sake ta bata fara ba, ta yi wata ɗaya kawai kuma sai ta fara. To a nan sai ta ƙaura daga irgen wata 3 da sai ta koma irgen zuwa bakon wata da ke zuwa, bako na ɗaya ya zo in ya ɗauke, sannan sai a yi ci gaba da sallah da azumi, na biyu in ya zo a daina har na uku ya zo. Mafhum? Tayyib. Wannan shine ƙaura daga wata idda zuwa wata. Wa ulatul ahmal, waɗanda suke ma'abota juna biyu, ajaluhunna, ajalin iddansu, ayyadu an hamlahunna, shine su haifi abin da ke cikinsu. Idan mace aka sake ta tana da juna biyu, to ba ta kammala idda har sai ta haihu. Idan tana da cikin wata 3 sai ta jira ta haifa, maybe ta ƙara wata 6. Idan tana da juna biyu na wata 5 sai ta jira, maybe ta ƙara wata 4 sai ta sauƙi, sai Allah ta'ala ya sa a sauka lafiya. In ma na wata 1 ne, to sai ta jira an haife shi maybe wata 8 mai zuwa. So in akwai juna biyu ba a irge da bakon wata, ba a irge da wata, sai a yi irge da saukan ainihin abin da ke nan na juna biyu tare da ita. Mafhum? Tayyib. Da haka mun samu idda kala uku a nan. Na huɗu a ran ka nemo mana idda na wacce take ga bakon wata-wata, shine na huɗu. Wal mutallaqatu
والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Wannan kuma na huɗu shine iddan matar da ke iya ganin bakon wata-wata. Ita kuma Qur'ani a suratul Baqara aya ta 228 Allah ya ce wal mutallaqati yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru.
Su ne za su zauna su jira bakon wata na ɗaya, na biyu, na uku tukunna su kammala iddansu. Mafhum? Tayyib. So wannan shine na huɗu. Na biyar shine wanda kamar mijinta ya rasu ko kuma wanda mijinta ya rasu. Bismillah.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Jazakumullahu khaira. Wannan Allah ta'ala ya ce matan da aka sake su, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, zai zama Bakara aya ta 234. Waɗanda mazansu suke rasuwa su bar mata a baya, Allah ya ce za su yi iddan wata 4 da kwana 10. Ta kaba ma idda ne a musulunci. Wannan iddatul talaq, wannan iddatul wafa, wannan idda na shikan aure, wannan kuma idda na me? Na rasuwa. Za su yi wata 4 da kwana 10. Amma su ma a magana mafi inganci, idan suna da juna biyu, iddansu shine ayyadu an hamlahunna. Idan suka haihu, to a magana mafi inganci sun gama idda. Even though daga cikin magabata akwai wanda suke aiki da atwalul ajalaini, wanda suna ga mafi tsawon za a yi, shin wata 4 da kwana 10 ne mafi tsawo ko kuma haihuwan ne mafi tsawo? Kuma a nan ma akwai ƙaura. Idan namiji ya rabu da iyalinsa, shikan farko misali, sai ta yi bakon wata ɗaya, sai ta yi biyu, sai ya rasu, to a nan za ta ƙaura daga wannan ta koma wata 4 da kwana 10 ne, saboda za ta ƙaura daga idda na shika zuwa idda na rasuwa. Mafhum? Tayyib. Sannan duk matar da ta yi wa namiji ta kaba tana cin gado ko ba ta ci? A magana mafi inganci tana cin gado, a magana mafi inganci. Wannan shine na biyar. Sai na shida, matan da aka sake su, an yi auren an sake su, amma ba a taɓa yin wata mu'amala ta aure tsakani ba.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Wannan cikin Suratul Ahzab aya ta 49, ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Wacce kuma aka sake ta, a magana mafi inganci an ɗaura auren ba a tare ba ma aka sake ta, to a nan babu idda a kanta. A cikin magana mafi inganci ba ta da wani idda, shari'a ba ta ɗora mata ba. Mafhum? Tayyib. So waɗannan su ne aqsam da muke iya samu na idda da ake iya yi daga wani hali zuwa wani hali. Mace kuma an sake ta aure, kuma shekarunta bai kai ta daina ba, sai ya ɗauke mata gaba ɗaya daina zuwa. Malamai suka ce a nan kuma sai ta yi shekara guda tana idda, wata 9 na kubutan mahaifa cewa babu wani abun da ya ɓuya a cikinsa. In ta kammala wannan, sai ta yi wata 3 a matsayin wannan bakon wata da ke zuwa wata-wata na wata 3. A wannan zamani akwai malaman da ke da fahimta na cewa in har akwai hanya da za a iya duba mahaifarta a samu yaƙini 100% babu wani abu a ciki, to ana iya waiving wannan wata taran, sai ta yi wata 3 ita ma. Don dama amfanin wata taran shine a tabbatar da cewa babu wani abu a cikin mahaifan. So in aka samu tabbaci, daman yaƙini ake nema. So in akwai abin da zai tabbatar da yaƙini, daman wannan wata taran hakikatan bai daga cikin idda din, kawai ta samun yaƙinin mahaifar babu wani abu ne. Wata 3 shine asalin idda. So duk inda aka samu wannan yaƙinin, to wata 9 na iya faɗowa a kanta a magana mafi inganci, sai ta yi wata 3. In akwai kokwanton yaƙinin, to kuma sai ta yi wannan shekara guda, nan wata 9, nan kuma wata 3. Mafhum? Tayyib. Waɗannan su ne irin aqsam da iyaye mata suke da shi a cikin hali na idda.
Wanda zai wahala a samu wata mace da bata cikin waɗannan bayanan da muka yi a cikin magana mafi inganci. Don haka wa mai yattaqillaha, dukkan wani wanda ya takawa zuwa ga Allah, to mu sani yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah ta'ala zai sawwake masa al'amuransa. Takawa na sawwake neman ilimi, takawa na sawwake fahimtar karatu, takawa na sawwake haddace shi kansa ilimin idan an karanta, takawa na sa Allah ya kula da 'ya'yan mutum bayan rayuwarsa, takawa yana sa Allah ya ba wa mutum arziki, takawa yana sa mutum ya aiki ɗan kaɗan ya samu lada mai yawa, takawa yana sa mutum ya bambance gaskiya da ƙarya cikin sauƙi, takawa yana sa Allah ya kare mutum daga wani irin sharri wanda ya sani da wanda bai sani ba, takawa yana iya sawa da taimakon Allah mutum ya riƙa mafarki na alheri a rayuwarsa. Dukkan wani abin da muke nema, takawa da ikon Allah tana ba mu. Don haka wa mai yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mai takawa al'amarinsa iya da sauƙi. Yanzu duba yadda aran ma yake ta yawo a Qur'ani yadda yake so. Kowa ne zai iya haka? Ba kowa ne zai iya yi ba. So takawa tana sauwaƙe karatu. Magabata na ƙwarai idan suka yi wa Allah laifi, take Allah yake jarraba su. Imamu Shafi'i rahimahullah yana da photographic memory. Duk abin da ya karanta ya haddace shi, ko me ya karanta zai haddace shi. An kawo wata kissa, duk da wasu na cewa cikin isnadin kissan akwai maqal saboda haihuwarsa da Imamu Wake, sabanin haihuwar, amma magana mafi inganci shine cewa akwai ilimi a kissar. Ya zo ya samu Imamu Waki ya ce da in na hadda tana zama, yanzu in na ba ta zama. Ya ce watakila ka yi sabon Allah ne. Sai tuna cewa wata mace na jan ruwa a rijiya, ya ga shara ban kafarta kawai ya ji daɗi a ransa, shara ɓanta kada ya gani, ya je yana hadda ba ta zama. Allah ya jarrabe shi da raunin memory saboda ya ga shara ban mace. To yanzu abin da ake gani ido yake gani, Allah dai ya kare mu kawai. Ya ce shakautu ila waki'in su a hifzi ko fa arshadani ila tarkil ma'asi. Allah ta'ala ya kare mu daga sabansa, Allah ya mana baiwa da takawa. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.